Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan amfanin albasa a jikin ɗan adam. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Ga kaɗan daga cikin amfanin albasa a jikin ɗan adam. Na ɗaya, albasa tana taimakawa ga mutumin da ya suma. Idan aka fere ta aka sanya masa a kafar hancinsa yana shaƙa, insha Allah zai samu tashi in dai ba ajali bace ba. Na biyu, albasa na taimakawa wajen warware ko magance matsaloli irin su farfaɗiya, ciwon zuciya, ciwon ciki, ciwon suga, asma, ulcer ta ƙirji, musamman ma in an haɗa ta da tafarnuwa. Na uku, albasa na taimakawa masu matsalar bugawar zuciya, heart attack, idan suna yanka ta ɗanya suna ci a abinci. Na huɗu, albasa tana maganin daskarewar jijiyoyin jini na zuciya. Na biyar, albasa tana taimakawa masu ciwon suga wajen warkarwa, musamman ma a samu babbar albasa a yi kwaɗon lansir da ita a ci kullum. Na shida, albasa tana taimakawa masu hawan jini da masu matsalar zagayawar jini. Na bakwai, albasa idan aka saka ta cikin zuma, amma sai an yanka ta kullum a ci su a haka, tana maganin zazzaɓi, mura da ciwon maƙogwaro. Masu ulcer da matsalar urinary tract infection ma suna iya cin kullum, in an sha Allah za a samu lafiya. Na takwas, albasa na maganin da ko taimakawa wajen maganin ciwon kai na gefe ko daga goshi idan aka kirɓa ta ko ita kaɗai ko da tafarnuwa aka sanya inda kan ciwon yake. Na tara, wanda zuma ko cinnaka ko kunama ta harbe shi, shi ma za a sa mai albasa da bandeji za a ɗaure, insha Allah za a samu lafiya. Na 10, albasa tana tsaida haɓo, a riƙa shaƙar garinta ko haka nan a sanya ta a hanci a riƙa shaƙar ta. Na 11, albasa tana taimakawa wajen narkar da abinci. Na 12, albasa na taimakawa wajen warkar da ƙunar wuta idan aka kirɓa ta aka ɗora kan ƙunar, akwai zafi amma za ta bushe, ba za ta tashi ba, kuma za ta warke cikin ƙanƙanin lokaci da yardar Allah. Na 13, albasa tana zama rigakafi ga mata wajen kansa nono, hanji ko cututtukan mahaifa. Na 14, albasa tana magance matsalar jijiyoyi. Na 15, albasa na taimakawa wajen magance matsalolin amosanin ƙashi. Na 16, albasa na magance yawan ciwon ciki na yara, musamman yellow ɗin. Idan aka yanka ta slices aka tafasa sai a tsame, idan ruwan ya huce sai a ba wa yaro cokali ɗaya. Jama'a, Allah ya sa mu dace, a tabbata mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Makullin gida taku ce.